Wai shi za ka cewa ce makafi wanda Allah ne ke magana da bayan shi kadai, kamar yadda ka san lahira za a magana, Allah zai tambaye kowa kuma kowa sai ya ba da amsa. Ka ji wanda kashi ce fala nas'alanna allazina wala nas'alanna al-mursalina. Duka Allah zai tambaye kowa ce wa kikum innahum mas'uluna malikum la tanasuna. Ko tsaya na zai kankan za a tambaya ba ko ya taimako ba, to yau a taimaka, a taimaka a kai jiru ya ce bal hum yawm mustaslimun, yau ba ɗaya mai ja ko akwai to Allah sai to mu je malam.
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Ƙwarai. Ya ce da haka idhab ta dai kai an ta kai Annabi Musa alaihi salam wa akuka da dan uwan naka Haruna alaihi salam kai, amma da kun je bi ayati ku riƙe at-taura, ka ku da komai ba at-taura. Malam haya duk ai kada a raya duk duniya riƙe Qur'ani diram ka je duk littafin Allah tsine mai albarka ga abin da za a yi da kai. A'a, kai malaman nan inda ba su san littafin tsinannu ba ne, mai isa mu ce haka? Dukkan sun san tsinannu ne kaf, amma kuma ƙwaƙwalwa in mutum dan wuta ne, la tahdi man ahbabta wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu. Shi kenan kankan mutum da kanshi ya san shi dan wuta ne. A'a, in ba kana dan wuta ba, kana zuwa ka ɗauki littafin da ba lada. Dan Allah mai karatun Buhari, Buhari lada ne za a ba shi? Ha? To Buhari bai da wuta, bai da alji, bai da kulmi, mi zai baka? Ya ma mutu tun yaushe amuwatun. To ka zo kuma kana karatun abin da ba lada, sai zunubi. Kuma ga Qur'ani lafiya kiran duk duniya, sai dai malamin ya harare ka ba abin zai ba. Ya dibe ka kaɗai yana yin gaba da ma ce ka sai gaban shi hawa. Allah ne ko ce kiran na ga sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billah. Duk wanda ke bin wani shegen littafi da ya ga ka kara Qur'ani, sai dai in wasa ke da Qur'ani, sai gaban shi hawa. Inda ya san wannan ba ka to wallahi sai gaban shi hawa. Amma ya san mai wasan ne, ya san shi, ya san dan uwan shi. Amma da gani kai ne sai ba wani sai gaban shi hawa. Allah ne ce in dai baka sani baka ji da kyau, duk ka garge su kutsa ce da Allah, kaka tsoron kowa za ku cewa mun gode maka Allah. To ku je malam ya ce izhab ila fir'aun, izhab anta ka tai kai wa hukar dan uwanka fa ayati da ayuna wala taniya fi zikri zam. Ta haka take aya ko wala taniya wa zai fassara mana man nake dai mai fassara mu shi.
Karauka ko ai ja muku aya ku ja.
To shi ke to ka ku rauni.
To Allah kara Allah.
Shi ne to me yasa za ta wala zai To wannan aya ita ce za ta ai tamshi ba ke ba yau da ma karatu sai da zaki gani gurin nan da muka yi karatu nan, Annabi Ibrahim alaihi salam baban shi fara masa yi da zai wani yayi sai ce a ya Abdullah ta abu shaitan gaba da gaba ce wannan gunki shaitan ne.
Gaskiya ne.
Kana to in irin ubannin yanzu ne ta zai ka mutum ya zagi uban shi. Amma da za su ce gunki ne, ai daga nan da uban ya ji zai yi kore shi. To ka ji wala tan ya fi zikiri a bar ni ka ji ai eh bar ka ji da abin da suka ga Fir'auna mu je.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Ƙwarai.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Ƙwarai.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Ya yi daidai. Yace izhaba ku tahi yanzu bidin ila fir'auna zuwa ga shugaban ƙasar Fir'auna. Ba audience, ba wa audience, ka san audience izini, ba izini, ku tahi kadai kuma ba su tambaye shi a ba izini. Da ya za su yi dire ko ya ce su je sun tahi kawai. A in za a tambaye, in za a nemi izini zai ba da ba ya gaya ma Imani kenan.
Bai ba da.
Ya ce za ba ku ila fir'auna, sai dai fir'auna inda hu daga lalle ya ƙi da doka Allah. Fa qula lahu, ku ga mishi qaulan, magana layyin nan mai tafshi. Wa man ahsana qaulan wa amila wa qala, shi kenan ka ji magana mai tafshi.
Man da'a ila Allah salihan
Duk magana za ka ga mu kowa ka ce Allah ce. Ga mun duniya magana ta yi wannan tafshi.
Babu.
Ha?
Babu.
Ko an tarne da hauka lahiya ce, a na zo na ce mai Allah. Yau kai na ce ba Allah kake faɗa. Ba ji kunya ba. To kai. Ya ce idan ku gaya mai la'annahu lalle shi ya tazakkaru zai wa'azu. Aw ya kasha ko ji tsoron Allah. Ku gaya mai dai magana mai tafshi. Ƙala daga nan suka ce rabbana mai da ko inda na lalle muna kafu muna jin tsoro ai ya furta alaina kai kirkira wani abu akan mu ba. Aw ai ya daka ko ya ƙetar iyaka zamin ce bai yarda ba. Ƙala daga nan Allah ce la ta kafa ka ku tsoro. Ku je kawai inna ni ya ce lalle ni ma a kuma ina nan tare da ku. Asma'u ina jin ku wa ara duk abin da zai muku ina kallo. Ku je sun wasa.
Illallah. Garanti ya samu.
Allah ma albarka ya tsaya kai wannan wani shi da ake gwada maka daga ce Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ba wasa ba wasa ta yi kawai miƙe.
Gaskiya ne wani.
Eh, in mutum ya ce tsananin ka ce Allah ce ka ayi rauni. Wala tahinu wala tahzanu.
Wa antum la'alawna.
Eh, wa to ni wallahu ma'akum kuma. Ko ba to ka ce to ce ya.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل
Baraka. Ma'ana bani Isra'il.
فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم.
Allah ce ne Kad.
قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Mu je ne. Ala mani taba al-huda. Allah ce fa'atiya ku je ne mu je Fir'auna. Fa kula da kun je ku ce musu inna mu da ke gani Fir'auna. Rasula rabbika Allah ya turo. Abinda Fir'auna bai so. A ce akwai wani Allah ba shi bai ce ma alimta lakum min ilahi. Zai so ya ji kamar ka je wurin mai shakuli ta wannan ka zo ka ce ni sai Qur'ani. Ai wallahi kuma ka zaki wani da kurshi. Wallahi ka ya da ba ku azi ne ba ku sani ba. Ka je wurin mai littafi kare ka ce ka sai Qur'ani wallahi kuma ka zaki wani da kurshi.
Wannan ƙa'ida ne ma da haka ne. Nan cikin wajen wuri.
Shi kenan kankan duk ka bata mai rai. Ka dai ce dai Qur'ani littafin gidanku. A to inda ka to da gidanku ne littafin Allah wanda ya muka baki ya muka hace muka ko yayi duniya yayi komi cin ƙarshen ka duk yana gare shi. To ina lai wanda ya zo cin ka Allah. To gaji Allah ya ce ku je kawai ku ce Allah ya turo. Kuma abin da Allah ya ce ku gaya mashi fa arsil ma'ana bani Isra'il kaji ya kama su. Yan uwa Annabi Musa alaihi salam. Wa'ancan da ya mai da bayan nan wanda ya yi kabilancin nan. Duk ya ɗarme sai kaf duk bayi ne. Kuma bayin banza na ƙarya da yana shugaban ƙasa.
Ƙwarai ma.
Ya ce saka su kawai. Eh, wala tu'azibun kuma azaba kan ƙara musu. Abinda Allah ya ce mu gaya ma kenan. Ba a takon Fir'auna ba. Suka ce kuma ka ji da kyau Fir'auna kad haƙiƙa ji ina ka mun zo muka bi ayatin da maganganu da alamomi min rabbika daga wurin dai Allah nan da baka so. Mun zo da alamomin ka sa Allah ya turo mu. Kuma ka ji da kyau Fir'auna muna ma wa'azi. Wassalam mun ci alama ne ta alhuda. Duk wanda ya bi shirya bi magana Allah to Allah ya sa shi aljanna. Ka ji ga mana wa'azin da yau nan daɗi. Me muke ce Qur'ani? Duk wanda ya bi Qur'ani ya aiki da Qur'ani sai ina.
Ya aljanna. Ya aiki.
To ka ji ba abin shi kadai sharadin Qur'ani kin aiki. Amma da kace Qur'ani escalate mene za ka kawo da hawa da dai. Idan ya aiki ka dora kawai ga na biyu sai ba sai da hawa sama ba. To kai su ma suka ce wassalamu ala man taba al-huda, aminci Allah kadai ga wanda ya bi magana Allah. To
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
yawa annal azaba suka ce duka Fir'auna yana nan wadawa duka ɗan wada ba su fara magana ba bubuka kasa sai da ta yi zahi da suka ce kai wannan ɗan bai so yake kore kore kasa sai da aka kawo sanda ai yanzu duka sun bar Annabi Musa da Fir'auna. Fir'auna yana nan zuciya na tashi ya rasa inda zai shiga shugaban kasa ina ruwan Allah kuma yaron ɗan gidan shi ne.
Ana ce shekarar da muka yi karatu ai izala suka gwada mu Qur'ani. Malamin da muka karanta da ne muka yi muƙabala da shi gidan Alhaji Amini, awa 3 muka fara shi. Ai a to ina ruwan Allah nan muka awa 3 muka yi da shi gam akwai ceto. Na ce wai akwai albishir ko bai ce babu. Dan wanga da shi ya jawo aya aswan alarama Allah zai tawa mun malaika zalimi an musu wal aka ta hab da na ce allazina daga nan yayi ta hauka ai tunda sai ya fasa tunda cewa wasu ake ma ba a ma wasu ita ko allazina ta hidda.
A gaba ɗaya ne.
Nan na ce baka ɗaya ɗakin ne Alhaji Amini nan muka ni na ran ma na azara cikin sai ya bi Qur'ani ya fara hauka ne ya ce ni annabi ne Malam Usman Allah shi wa Musa shi wanda ya karanta da ya ce ku je ku kawo shi.
Shedan kenan.
Ya ce mika in ce mai kala a zo magana mu za mu shi Qur'ani ne. To Allah zai da ta gami balle ka ce za a ce wai wasu ake ma albishir ba ma wasu albishir. Shi kuma Allah ne zai ce Allah zai da ta'amul mala'ikatu zalimi abu wani miwa ce dai bina ba dai wanda zaka hidda daga nan kama a zare ma da an ga maka wani ne ko da to za ce tanka ƙaryar banza kana ta wuta ka ta wuta.
Aka rakala baban nawa ya yarda shi wanda aka makabala gidan shi.
Ha?
Yace shi baban nawa da aka makabala gidan shi ya yarda.
A shi ne ya kusa gaza yi na ce ranar na azama zai yarda dan na ce baka yi magana ce kan ma yi magana.
To bai yarda bai Bai ku iya da.
A ka ya zo ai baka sani ba. Ai Allah da ya kare mu. To kaji haka aka yi da Fir'aun da Annabi Musa alaihi salam. Shi yadda Annabi Musa kuma shi ya sanadi ya halaka da shi. To da haka hattara kaga Qur'anin nan kaga magana Allah shi wa Allah ba ruwan shi ya ba karatun kan ka ki aiki da shi wani zai ta da kare ya ture ka ko ba ka ya ce walau la da'u Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ni a'a ba da Allah na tura Allah ture wasu ba duka san bai ka zai ɓaci za su duk sai a lalace.
Allah nasa. La fasalatul
Sai ka zo da littafin ka babba sai a ce ƙarya ne kai in ba Qur'ani ba wai sai ya zo ya ce sai Buhari ƙarya ne. Duk duniyar nan an kaɗa mai ganga an mai suna kan an yanka sa sun yi dubu. Buhari sanda aka yi kama ya yi dubu sahihul Buhari. Eh, tambayi su wala amur fasara shi ka san sahihi ko na ƙwarai da wa ake mahabici akwai littafin da ke na ƙwarai kamar Alkur'ani.
Ahlus sunna na diba
To shi sahihul Buhari shi ne na ƙwarai na Buhari kuma an riƙe duka Qur'ani ya ce ƙarya ne ina ruwan Alkur'ani. Ya ce wallazi awayna ilayka min rabbikal haqq wannan shi ne gaskiya duk wanda ba shi ba ƙarya ne. Sai dai kana jin tsoron arna ka kasa cewa ƙarya ne ko ba abin da za su yi da kai su ma sun san ƙarya ne da kansu sun san ƙarya ne duka a inda ba ƙarya ba ne ba da su za su cewa gaskiya ne. Amma ga wanda suka ce Allah ci ne musu ba gaskiya ba ne ba su yi ba. Mu je yaro mu je mu tai ka karanta ko ya ce inna lalle mu kar haƙiƙa uwiya ilaina Allah ya sako zuwa gare mu annal azaba lalle lalle Fir'auna ga jirga akwai azaba alaman kazzaba ga duk wanda ya karya wa tawalla kuma yake Allah duk makaryaci wa kaji ka ji wa'azi yanzu dan Allah nan ba zahi kana ji ayi mutum yana ji ayi nan yanzu ya karya ha alaman kazzaba sai da aka kawo maka nauyi duk wanda ya karya kuma yake magana Allah annabi za ce mu an ce mu dan wuta ne ko dan wuta ne. Me ya ce? Lokaci yayi?
Sabon karatu za ta haɗa mu da shi da can aka rasa.
A'a, oh a tsare gare ko?
Eh, sabon karatu za ta yi na wurin duk zai bagara ta dan wani gini ne na aka yi na daban.
To shi ke da to ba laifi. Eh, da a za a yi muna da lokaci ne kaji ai tambaya ma ya ce ma shi Allah ma bai sani ba.
Sai na ɗauko sai an zo nan.
Kana ji?
Allah zai ji Allah ginin karatu.
Kana ji? Da haka malam Makwata duk in ga mutum yana shirma kamar ya ce duk malaman nan ba wanda bai san Qur'ani gaskiya ba. Ka ji wannan Qur'ani ta fa ma rabbukum ya Musa. Ha? Amma kare da mutuwa ta zo ta amantu annahu la ilaha wa ana bai sani ba. Duk malamin haka ne haka zai mutu. Duk wanda ya yaki Qur'ani haka zai mutuwa. Duk masu fadda haka ga za su mutu. Allah bai da kwa gidan shi lafiya. Allah ya yi mana. Kuma Allah ya kai mu gobe dai akwai suna gidan Malam Muhammadu Nuru ne roke shi. Ko kuma ra'atan nan za a suna dai a kasuwar gidan Mutuwa. Allah ya kai mu. Wa'azi, eh, wa'azi ne ce. Eh, za a wa'azi can gidan Mutuwa. To kuma menene wata sanarwa ce ta uku malam Sani? Ha? To ba to malam to ba shi yayi daidai. Allah ya albarka. No. Ha?